Nijar. Yanzu kuma su rungume hannuwa su ce a'a, jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da ya kamata a wadata su da kayan aiki ingantacci na ƙwarai gangariya domin su ji daɗin tunkarar ta'addanci da masu yi ne. Yanzu sai a ce mana ai wasu ƙungiyoyin sa-kai da ake kira da suna milis su ne gwamnati za ta lamunce ma amma ta ba su tallafi domin su ji daɗin aiwatar da waɗannan ayyukan nasu. Alhali shi wannan al'amari na ƙungiyoyin sa-kai baya aikuwar ɗa da ido ko a so ko a ƙiya. Mun ga abin da ke faruwa cikin ƙasar Mali, mun ga yadda al'amarin ya kasance da ƙungiyar VDP cikin makwabciyar ƙasar mu Burkina Faso. Sannan kuma mun ga jerin abubuwan ashen da suka yi ta faruwa cikin jihar Tillabéri, inda su waɗannan ƙungiyoyin sa-kai aka maida su tamkar abin da da shi ake ce ma shar'a kanon, wato su ne gawa kwarin sakamakon karbatar da ake yi tsakaninsu da ƙungiyoyin ta'adda. Sannan kuma mun gani irin yadda al'amura suka yi ta kasancewa cikin jihar Diffa ƙarƙashin jagorancin marigayi Tanja Mamadu da kuma marigayi Hama Amadou, lokacin shine firaministan shi, inda wata ƙungiya ta wasu mutane da ake kira da suna Muhammad taɓalla dole cilas sai da mai girma Tanja Mamadu yasa aka ɗauki matakin ba sani ba sabo domin a daƙile su. To yanzu kuma shekaran jiya kusa sai a gani cikin jihar Diffa wannan kuskuren da aka taɓa magancewa ana ƙoƙarin a maido shi, wata ƙungiyar sa kai da su Cani suka amince suka lamunce ma da ke aiwatar da ayyukanta cikin jihar Agadas ta zo ta buɗe reshenta. Alhali a cikin jihar Diffa kowa ya sani ya shaida akwai tsama sosai tsakanin al'ummomin da ke rayuwa a wannan yanki, kasancewar ko ba komi matsalar Boko Haram ta tagayyarar da wannan yanki. Kenan akwai buƙatar ire-iren waɗannan hukumomi irin su HACP su mai da hankalinsu sosai-sosai wajen wayar da kanuwan al'umma, abinda a hukumanci shine aikin da annasu, ba su rungume hannuwa su koma gefe suna kallon wasu ɗaiɗaikun mutane ana ba su makamai ana amince musu wai da sunan cewa su ɗauki matakin yaƙi da ta'addanci. Matsalar da ƙasar Sudan take ciki a halin da ake ciki yanzu matsala ce da ta samo asali daga ire-iren waɗannan ƙungiyoyi da ake kira da suna milis. Talaka baya ta da talaka sai dai hugurgusa in zamana. Kenan babban kuskure ne hukuma ta rungume hannuwa ta ce ta lamunce ma wasu mutane kwararen kula waɗanda ba su da horo irin na aikin soji su ɗauki makamai da sunan ba kansu kariya irin ta musamman ko kuma su tunkari ta'addanci. In ba a yi anniya ba sai an yi abin da ake ce ma baya ba zane ko kuma gyaran ije biri, Allah ya kiyashe mu. Sannan daga cikin abubuwan da ya kamata a tashi tsaye a taka macani birki shine lasgi donkin da yake nan yana yi cikin ƙasar mu ta Nijar, lamunce ma wasu ƙungiyoyin tawaye na ƙasashe maƙwabta su aje kwambaganinsu cikin ƙasar mu ta Nijar. Kowa ya ga abin da ke faruwa wajen Cibarakatan, wata ƙungiyar tawaye ta FAK ta 'yan asalin ƙasar Chadi, har ma kyautan motoci Cani ya ba su a kwanakin baya sakamakon ɗaukar su da aka yi a matsayin sojan haya su fatattaki ƙungiyar tawayen Sakoni. Da hali ita wannan ƙungiya tawayen ta FAK kowa ya san irin sato kasa katsin da ke da kwai tsakaninta da hukumomin ƙasar Chadi. Kenan wanga mugun wasa ne wanda ke buƙatar a dakatar da shi tun yanzu, saboda ko ba komi ga 'yan tawayen waɗanda ya kamata a san matakin da aka ɗauka a kansu, sannan ga ƙungiyoyin ta'adda kan.